Ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 28 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Muna zama na 42 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Nigeria. Insha Allah yau za mu tashi babu siriki, hadisin ƙarshe, hadisin 59, kuma za mu shiga sabon babi, babu muraƙaba, wanda za mu fara da shi a yau insha Allah. Mu ji mai Allah zai. Malam ya ce an Abi Khalid Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه. حديث خالد شين حكيم بن حزام، صحابي النبي صلى الله عليه وسلم مشهوري، shi ya rawaito mana wannan hadisi da manzon Allah ya ba da ka'ida dangane da saye da sayarwa, wanda yake nuna maka ashe shari'ar Musulunci ta yi magana akan komai. Duk yadda za a kulla wani business, a sayi kaya a sayar, ga yadda shari'a ta ce a yi. Duk yadda za a kulla business, a sayi kaya a sayar, ga yadda za a yi. Dukkanmu, kowannenmu yana saye da sayarwa, ko ya saya ko ya sayar, ko a saya masa, ko ya siyo wani. To ga ka'idoji, ya ce albayyani, wato buyer and seller kenan, buyer and seller in ji malaman economics, mai saya da mai sayarwa mutum biyu ne. Dole in za a yi kasuwa dole a samu mutum biyu, wanda ya kawo kaya ya ajiye da wanda kuma yake so ya sayi kadara. To su biyu suna da zaɓi, kowannensu yana iya cewa ya fasa cinikin nan ko ya yadda. Ma'ana mutum yana da choice na executing business ɗin ko kuma ƙin yinsa, ko ya ce ya yadda ya sayar, ko ya ce bai yadda ba. Ina sai da wannan kofin, na kasa shi a teburi na, nawa kuɗinsa? 1300. Habba malam, ya za a yi hakan? Ce ba ga sabon yayi ba ne ba, daban yake wannan, ba irin normal kofi ba, dubu ɗaya da ɗari kaza. Sai ka taya ka ce 1000. Ana bil khiyar, ina da zaɓi, in na ga dama in ce na sayar maka, ba ni 1000, choice. In na ga dama na ce ban sayar ba. Kenan shari'a ta baka yanci kai a matsayinka na seller, mai sayar da kaya, ka iya cewa ka sayar ko baka sayar ba, ba a tilas. Wataƙila in faɗi in sayar maka, zaɓi na ne, babu wata damuwa. Wataƙila kuma na gana ci riba na da ke hancinka sosai, in ce maza maza ba ni kuɗi na, ina da uzuri da Allah. Duk ba laifi. Sannan kai mai saya, kai da ka zo shagona, kana da dama na ce na sayar maka wannan 1000, ka ce a ban saya ba, bil khiyar. Kana da dama ka ce eh, na saya. To amma fa in muka zartar, to ciniki ya riga ya kullu. Kawai ko dai a bada kuɗi halan ko kuma a bada shi ajilan, in a future, nan gaba. To amma shi cinikin ya riga ya kullu. To yaushe ne ne za a ce kuma ba za a iya fasawa ba? To shine abin da za mu yi magana a kai. Akwai lokacin da in an kulla kasuwa ba a fasawa. In ta riga ta kullu, ko da ɗaya a cikin mutanen nan guda biyu in ya zo ya ce ya canja ba zai yi ba, to bai ba.
Wani hadisi yana da kyau mu gane saboda mu'amala. Ba koyaushe ne in ka sai kaya za ka je ka dawo da kaya ka ce ka fasa ba. Ba koyaushe ba ne. Wani lokacin ba a fasa, wani lokacin kuma ana iya fasawa da sharuɗa wanda za mu yi bayani insha Allah nan gaba. Kenan albayyani bil khiyari, suna da zaɓi, ma lam yatafarraqa, matuƙar wato ba su rabu ba. Wannan shine malamai suke ce da shi khiyarul majlis. Me khiyarul majlis? Zaɓi a wurin da aka yi cinikin, ba zaɓi bayan ka je gida ka yi shawara da matarka ka ce ka fasa ko ka siya ba. A'a, khiyarul majlisi ma'ana a inda aka kulla kasuwar, a nan ne za a ce na sayar, ka siya, na siya. Kurin da na sayar maka, ban kuɗi na buga mota in tafiya ta, watakila na hau jirgi ma na tafi. Sai daga baya kuma ka je ka yi shawara da matarka ta ce ai an bugi hancinka, ai wannan ma 350 ake saya, sai ka dawo mun ka ce kai ka fasa. A'a, ma lam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. To wani irin rabuwa shi ma za mu yi magana a kan shi, ina fata ana fahimta. Kenan kana iya fasawa, kana iya zartarwa, alfasku wal ijaza, ko ka lalata kasuwancin ka ce ka fasa, ko ya ce ya fasa, ko mai siya ya ce ya fasa, ko mai sayarwa ya ce ya fasa, ko kuma al'ijaza, ya halatta kasuwancin, na siyar, ko kuma kai ka ce ka saya. Manzo Allah ya ce fa in sadaqa, in suka yi gaskiya su biyu, kamar ya mai saya yayi gaskiya a sayan kaya, mai sayarwa ma yayi gaskiya a wajen sai da kaya. Albaya fil bay' wal mushtari fi thaman. Shi mai sayarwa, seller, yayi gaskiya a cikin kayan da yake sayarwa, kar ya saka ƙarya. Shi kuma ya yi gaskiya wajen ba da kuɗi, kada ya rage kuɗi, kada ya tauye, kada ya ba da mummunan kuɗi, kada ya yi ƙeta ya ce ga dubu kaza saura dubu kaza, ya yi ƙarya, ashe ba biyan kuɗi zai yi ba. Duk wani abu na ƙarya ba a son yinsa a cikin kasuwanci. Wa bayyana, kuma suka bayyana, shi wato mai sayar da kaya in har kayansa wato yana da illa, to ya yi bayani: na sayar maka da wannan kofin, amma fa lokacin da aka kawo shi daga kamfani an ɗora shi akan kaya, wannan hannun yana ɗan rawa kaɗan ta ƙasa, wataƙila kai baka lura ba, kawai cewa kai samun shi a leda. Kenan yana da wani ɗan aibu nan ya ɗan farke kaɗan. Wa bayyana, ya bayyana aibun. Wannan gilas ɗin ne za ka siyar, ya gan shi ya yi masa, ashe wannan abun an sa masa super glue, wannan 'yan roba tsakiyar. Wa bayyana, ka ce to wannan asalinsa gaskiya ya ɗan ɓalle, amma mun sa mai super glue mun riƙe shi. Wa bayyana, mana ka bayyana aibun da ke jikin kayan da za ka sayar da shi. Wannan waya ce ga ta nan za ka siya, ka ce to kar ka ganta da sabon gida da komai, gidan ne sabo, amma ita kanta wayar ta kai shekara 13 a hannuna. Wa bayyana, na dai sa mata me screen, a wannan me sunan ledan nan da ake sawa, screen guard, na sa mata riga. Wanda yake bai san me yake yi ba, in ya ga kyalkyalin waya zai ɗauka sabuwa ce. Wa bayyana in akwai aibu kai, to a nan ne ake samun matsala. Ka kawo dabba tana da matsala, ka kawo mota tana da matsala, ka kawo mutane masara sun saya, ashe a cikinta akwai ruwa, ruwa ya dake ta, buhu 100 ka ɗure ta. Wa bayyana, lalle sai ka yi bayanin aibu da matsala. Ina fata ana fahimta. Dole ne mai sayarwa ya bayanin aibu, sannan mai saya watakila kuɗin da aka bayar, ka san yadda muke malam, Allah ya mana afuwa. Idan zan baka 100,000, in akwai yagaggiya sai in cusa ta a ciki, haɗa da ita. Kaga akwai aibu a cikin saman, al'aibu fi saman.
Da haka dole sai ka yi bayani a cikin kuɗin nan akwai wata yageggiya za ka karɓa. Amma mu ce ake buga masa kawai tura ta har ma murna ka, ai wallahi alhamdulillah yagaggiyar ɗarin nan wallahi na shigar da ita. Subhanallah, subhanallah. Banki su ne ake musu haka, su dama suna karɓa ai ko. Amma ɗan uwanka ɗan kasuwa in akwai illa nuna masa za ka karɓi wannan, ba za ka karɓa ba, nemi yadda za ka je ko da wani ne ya baka ita a illa ce. Wa bayyana wataƙila kun yi cinikin miliyan 20, 22 da biyar, ashe a yanzu iya miliyan 17 za ka iya bayar. Kada sai an rubuta takardar yarjejeniya kurin ka karɓi takarda za ka yi transfer, sai bayan an jira ka yi transfer ɗin kuɗi kawai sai ka ce da Allah ai haƙuri saura miliyan 5 ƙarshen wata zan bayar. Kaga akwai aibu a cikin business ɗin amma baka yi bayani da ka gaya min baka da kuɗi cikakku ba zan siyar maka ba. Don haka magana annabi tana ɗaukan duk ɓangarorin guda biyu, shi mai siyarwa ya yi bayanin aibu in akwai, shi kuma mai siya inda wani aibu a cikin kuɗin da zai bayar a saman to ya yi bayanin dukkan wani aibu da ke ciki. To a nan shi ne ake samun matsala. Annabi ya ce in sun yi wannan burika lahum wa fi bai'ihim, Allah zai musu albarka a cikin cinikinsu, siyansu da siyarwarsu. Albai'a a nan ana nufin wato bai'a wa shira kenan. Allah zai sa musu yawan albarka, shi a cikin kuɗin da ya karɓa ya sai da kayansa Allah ya albarka, shi kuma kayan da ya siya ya je ya taimai albarka. Ko ba ka ba ne ba, in mota ne ka taima albarka ka amfana. Sannan kuma za a sauƙaƙa maka wato samun riba, kai ma za ka je ka sayar ka samu riba mai kyau saboda kun yi cinikin gaskiya. Wa in katama, katama akhfaya shine katama akhfaya, suka ɓoye aibu, shi ya ɓoye fi sil'a wa samani min al-uyub. Wataƙila wannan kuɗin an daina karɓar su yanzu, wataƙila wannan kuɗin suna da illa, wataƙila rubabbun kuɗi ne sun yi shekaru wajen 40 wani ya ɓoye su, ramar masha suke da kansu, aka zo aka shirya miliyoyin kuɗi, ashe da an je an buɗe ana irgawa kuɗi ramar masha suke. Ka je kai, kun san ana wannan cinikin, musamman wanda zai karɓi kashi, akwai kuɗin da sun fi shekara 40 ko 30 a ajiye, irin wanda ba sa zuwa banki, dole kuɗin samu matsala, dattin da ke jikin kuɗin yana lalata kuɗin. Sai a zo a kawo maka tun da miliyan 100 ne, a jera ma miliyan 1, miliyan 2, amma me ke cikin miliyan 1, miliyan 2? Wataƙila akwai matattu wasu sun zama makura. Akwai kuɗin da an cika ɗaki da su, da aka zo ana taɓawa kawai rabar mashan su, duk wanda ka ɓare far sai ya zube. Yanzu wannan kuɗi ne ya zama yayi. To kar ka je a zuba masu a katan kawai ka ɗiba kana murna ka yi business, ka kula. To zai iya yiwa a ɓoye aibu. To in suka yi muhiqat barakatu bai'ihima, za a share albarkar siye da sayarwar uwansu, ba za su taɓa samun wani alheri ba. Shi ribar da ya samu kayan da ya sayar sai ya gamu da asara, shi kuma kayan da ya saya shi ma sai ya samu matsala.